Maganar cirewa 'ya'ya mata beli in an haife su na musulunci ba irin na ƙasashen Afirka na maguzawa ba ne. Na ƙasashen Afirka na baƙaƙen maguzawa, sai yarinya ta shekara 9 zuwa 10 suke mata, ta zo ta yi ta jiya kamar ɗan kaciya namiji, jaɓe-jaɓe da jini da datti, ba wani wanka suke ba komai ba, da masu sutura suke sa ba. To ba za a ɗauko mana wancan a kwatanta shi da na musulunci ba. Wannan shine abu na farko. Na biyu, wannan da musulunci ya ce a yi babu ran da zai zama baƙar al'ada. Saboda me? Saboda annabi sai da kansa ya ce a yi, sannan kuma ya kwatanta a yi, ya kuma ya zaɓi mace sahabiya Ummu Adiya, ya koya mata shi ga yanda zaki yanki gurin, ga yanda zaki. To duk abin da annabi sai zo da shi, kowane irin juyi duniya za ta duba, ba ran da za ta samu illa a kansa. Amma in aka shigo da shi mutane ba su gane ba, sai a zo a yi ta magana ba san annabi ne, a sai addini ne ba al'ada ba ce. Idan musulmi suka ƙi, suka bi ribabe, suka bar abin da annabi alaihi salam zo da shi, to ina so mu sani Ubangiji subhanahu wataala ya ce da mu, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu bidanatan min dunikum. Kar ku riƙi ba sake ciki ba a cikin ku ba, su ba ku shawara su gaigaya muku mai kyau da mara kyau a cikin ku, kar ku karɓa. In Ubangiji ya gaya mana ka shikenan, ya isa, ya isa da mu ya faɗa. Amma duk da aka zo da rahama sai ba mu dalili. Na ɗaya sai ce la ya alunakum khabala, ba sa sako-sako wajen jefa fasadi da lalacewa cikin ku. Na biyu, waddu ma anitu, burinsu ku shiga wahala. Na uku, qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayya ta fito a baki, ma tukfi suduruhum akbaru, abin da zuciya ke ɓoye ya fi haka. Wannan yi wa yara cire musu beli suna kwana 3, ba mai barka da za ta zo ta san ma an yi. Duk wanda aka yi ba ko mai barka ba ta sana an yi, ba illa ba ce, balle a ce a dina. Sannan ba a samu cewa matanmu nan gabaki ɗaya suna cikin lahani ba. Da dukkanin matanmu ba su da lafiya, to sai a ce wannan ne ya haifar musu. To ba a samu wannan ba a tarihinmu, ba a samu ba. Sannan idan aka yi wa dubu a ƙwaya ɗaya ko biyu aka samu wani lahani, wannan sunan rayuwa ce. Ko a me na duniya ana samun haka. Allah da yake halitta yana kwatanta mana wannan. Ya halicci kowa daidai, sai a halicci wani da ɗan mitsitsin kai, sai a halicci wani da ƙaton kai, sai a halicci wani da hannu ɗaya, wani da hannu dogo, wani gajere. Ta nuna mana cewa sunan rayuwa ce, wani abin wani akan samu akasi. To duk mun ga irinsa a rayuwa, mu san ba ganganci ba ne. Sannan in aka ce wanzami ya yi, an samu matsala, sosai a bincika. Ka tsoro ne ko ɗan mungada ne? In ɗan ka tsoro ne, ‘yan mungada sai su bi shi a hankali tare da hukuma, ya aka yi ka shiga baka iya ba. In kwaɗan mungada ne, sun san matsalarsu, za su je su yi masa magani, sun tabbatar sa masa hannu a kai. To wannan kawai shine abin yi. Amma a ce za a yaƙi wannan, ina gaya wa duk wanda ya ce zai yaƙi hifat, to abin da za a yi shine za a yi karo da kwai da dutse. Hifadin shine dutsen, wanda zai yaƙe shi wallahi shine kwai. Duk abin da annabi alaihi da ce kowaye mutum ya zo ya ce zai gama ya ƙasa zai iya gama, amma abin da annabi alaihi sai ya wuce shi, ko zai yana kabarinsa an za a ci gaba. In mukami ne shi zai sauka, in yana da mukami ya duba kujerarsa ya gaba, zai ga hotuna wanda suka yi kafin shi sun wuce, haka shi ma zai wuce. To gara ya bar tarihi mai kyau ba mara kyau ba. To abin da yake ciki da Ubangiji ya ce la ya alunakum khabala, ba sa sako sako wajen jefa fasadi cikin ku, shi illa biyu ce a ciki. Ɗaya, idan ba a yi wa mace wannan ba, to ba ta gamsar da mijinta. In bai gamsu da matarsa ba, ina za shi?
In ba tsoron Allah ne shi ba zai tafi waje. Me ya jefa aka jefa mu, an jefa mu cikin fasadi. Shi yasa annabi sai ce a hazali zauji, nasibi ne ga miji yin wannan. Ita kuma matar fa, ita kuma za ta zo mai tsananin sha'awar da na namiji ɗaya ba zai iya gamsar da to kila biyu uku ma ba za su iya gamsar da ita ba. Me zai biyo baya? Karuwanci da lalacewa. Me wani a ƙarƙashin wannan mai fasadi? La ya alunakum khabala. Shi yasa a Larabawa in suna so su yi mutum zagi na cin mutunci na ƙarshe sai su ya binil galfa, ya ɗan matar da ba a ciro beli ba, an san uwarsa mahaifinsa bai gamsar da ita ba, tana yawace yawace. To haka ya kamata mu lura da wannan abun, ba abu ne mai kyau da aka taso da shi, banna za a jefa al'ummar mu a ciki. Ba za mu zama ƙudan garke, duk inda garke ya kaɗa mu kaɗa ba. Ba za mu zama mataccen kifi a ruwa ba, duk inda igiyar ruwa ta kaɗa mu kaɗa ba. Ba daidai ba ne wannan. Sau da haka wajibi ne mai la'akari mu tsaya. To amma a ƙarshe abin da nake so in nusar da mu, duk hankali a duniya abu biyu ne rak. Fuska ta ɗaya lura da abin da ya wuce, fuska ta biyu lura da abin da zai zo, shine hankali kawai. Shi kaɗai ne hankali. Me lura da abin da ya wuce? Sunnatullahi. Sunnatullahi. Ubangiji yana cewa arsalna rusulana bil bayyinat, ma'aiko annabamu da ayoyi mabayyana. Amma al'ummar da aka aiko ya suka yi? Ƙi suka yi. Da suka ja annabi Nuhu alaihi salamu ya je suka ja, me aka yi? Sai ya ce minhum man agaraqana. Me Allah yi wa al'umma annabi Nuhu sai halaka su da ruwa. Me wannan take nunawa? Duk ran da aka zo tsakanin gaskiya aka ja, in ƙaryar tana nema ta yi fi ƙarfi, to Ubangiji zai shiga kuwa. In ya shiga wannan ƙarya da ita ma zai share su kawai. To shine hankali, ka lura haka yake yi. Minhum man akhazarhu sayha, su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam, aka daka musu tsawa suka da kamar sanan tsoho tsamiya. Me Allah yi? Intisarun lil haqqi alal batili, ya goyi da ba masu gaskiya karya marasa gaskiya. Kullum haka yake. Sannan bayan wannan sai ce minhum man arsalna alaihim hasiba, akwai wanda muka aiko da iska, su ne Samudu. Annabi Huda sai dai ja suka ja, sai ya goyi da bayansa sai share su. Yau har yau haka yake, kuma gobe ma haka yake. Wannan shine hankali, ka lura da abin da yake gudana da wanda ya faru. Sannan ya ce minhum man khasafna bihil arda, ko ne muka sa ƙasa ta dare ta shinye, shine ƙaro. Muka taimaki Annabi Musa alaihi salam a kansa. Fir'auna shi ma haka ya halaka shi. To sannan sai sake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Sai ce wa samudal ladzina jabu sakhra bil wad wa fir'auna zil autad. Sai ce allazina dagaw fil bilad fa aksaru fi hal fasad. Me ya musu? Yace fa sabba alaihim rabbuka sauda azab. Sai ce kuma inna rabbaka labil mirsadi. Kowa ya hankali, ina na haka nake. To me hankali shi yake lura da wannan. Duk ran da gaskiya ta taso da ƙarya, kar ka kuskura ka shiga layin ƙarya. In ƙarya ta nemi ta karya masu gaskiyar, zai shiga ishara ƙaryar da masu ita, ba zai canja ba a mazauninsa na Allah har gobe. Saboda kai nake ga wanda duk ya shigo wannan guguwar zai gamu da wannan. Sannan abu na biyu na hankali shine duk abin da kake ci ka duba ga me zai faru, me aƙibarsa, shine hankali. In ka ga aƙibarsa ba kyau, kar ka shiga. In mai kyau ce ka yi, shikenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma assalam.